الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi ne zama mana kaset na 49 daidai cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatar wa 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadisi Salafiya, wanda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar musulmi. Idan ba manta ba, muna tafsiri cikin Suratul Kahfi, a inda muka zo muna bayani game da kissar Zulƙarnaini da Allah ba a cikin wannan sura. Mun karanta har ƙarshen kissa ɗin, muna bayani game da fa'idojin da za a iya samu ƙarƙashin wannan kissa ɗin, a inda muke bayani game da su Yajuju da Majuju. Lokaci kure mana. Yajuju da Majuju da kake ji ana faɗa, mun faɗa je cewa labarin su ya zo ko ambatan su ya zo a Ƙur'ani wurare guda biyu, da wannan sura da muke karatu da kuma Suratul Hajji, Suratul Anbiya. Da haka ya tabbata akwai wata halitta mai suna Yajuju da Majuju, babu tantama a kai. Amma wajen fassara da bayanin suwaye shine aka sha bamban. Yajuju da Majuju annabi ya bayanin su dalla dalla, amma cikin al'ummar musulmi akwai wanda suke kallon cewa Yajuju da Majuju talabijin ne, wasu na kallon Turawa da suna Yajuju da Majuju, saboda abin da aka sani na tattare da Yajuju da Majuju na mene? Na ɓanna, cewa maɓannata ne. Kuma duk nau'in nan guda biyu, da su shi talabijin ɗin da su Turawa, ya tabbata ƙaramar ɓannata ne, ɓanna kuma mai illa sosai, ba su kautawa. Amma dai hakika ba su ɗin ba ne gaskiya, saboda a Turawa akwai mutanen kirki, salihan bayi, mazansu da matansu. Hasali ma a yanzu haka suna da cikin wanda suka fi kowa shiga addinin Musulunci. Idan kina bincike a duniyar gizo, waɗanda ke shiga tururuwa shiga Musulunci yanzu akwai Turawa, tun daga Amurka da Ingila da Spain da Germany da sauran wurare da yawa na ƙasashen Turai ana yawan shiga addinin Musulunci. Kaga ba zai ce Turawa ba ne Yajuju da Majuju. Kuma Musulunci zai ƙarfi sosai a wannan ƙasashen, kamar da wasu hadisan suka yi ishara a haka. Nan gaba Musulunci zai ƙarfi a Turai, musamman ƙasashen Italy, Rome Empire kenan. Talabijin shi ba ya danganta ne da kai. In ka tura shi ga alheri, ji alheri, sharri ji sharri. Ina fata mun fahimci wannan abu. So hakikatan da gaskiya ba su ba ne. Wannan aƙida ce galiban ta zo daga irin Mu'tazilawa, wata aƙida ce mummuna cikin addinin Musulunci. Sai mustashriquna, waɗanda ba musulmai ba ne suka saje da musulmai ko suka ce su musulmai ne, Suna so su yi musulunci ta'addanci, su mai barna, sai sun ga ɗauko waɗannan hadisan da su iya, ma'ana masu ƙaramin hankali a cikinmu za su iya ruɗa, sai su ruɗa su da hadisan. Ba an ce Yajuju da Majuju kaza kaza, a ina suke a duniya? Kaga shi kenan hadisan akwai rikici kenan. Ina ba ka fahimta. A ka je ka karanta wannan littafi na Hayatul Arab, ya yi bayani cewa ina suke shine suna inda Allah ya su. Allah sa mu dace. Da haka ya da mayu, kamar da muka zo muka ji wannan karatu din, wannan mutane suna nan a zama a yanzu muke ciki. Wannan katangar tana nan, a ina ne take? Ya ita ce wannan ƙasar katangar ta China? Ba ita bace. Ya take? Allah ne bai tsinka da wasu ba, sai dai ya zo a cikin Sahih Bukhari, wani sahabi ya ce ya ga wannan katanga ɗin, kuma annabi bai gare shi ba. Wanda kenan an taɓa samun wanda ya ga wannan katanga ta Yajuju da Majuju. Na fatan fahimta. Allah samu da haka za su zo na ƙarshen duniya da kuma mene yadda Allah ya sifata su, mufsiduna fil ard, za su suna banna a bayan ƙasa. Kamar da Imam Qurtubi ya tabbatar cewa a lokacin ba wasu fara banna ba ne, za su zo nan gaba ne sai su bayyana da wannan banna da ake tsoron za su faɗi shi, wanda za su zo su bulbulo kamar da ga muku jiya, za su ce insha Allah, sai su tusa, sai su fasa wannan rami da idan suka zo su shanye ruwa, su cinye abinci, su yi kaza, su yi kaza, su ɓarna kala kala. Sai zama musulmai duk inda suke ba za su kuɓuta daga sharrin Yajuju da Majuju ba, sai dai su samu katanga, su samu gari wanda ke mai ganuwa. An san ganuwa, kada su ce ba da ko inda za a killace ba su iya shiga ba, ba mai dama buɗe ƙofa, za su kashe shi. Haka za a zauna mutane su sha wahala saboda Yajuju da Majuju. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ana nan har Annabi Isa ya addu'a, sai Allah ya yi wa masu abin nan tsutsa, ɗan tsutsa ce haka Allah zai jeho masu. Asan Allah ba abin da bai iya ba. Kuma Allah yana nuna mana kullum mu ringa tashi mu yi. Allah ya ga dama kawai zai ce duk ku mutu ne, amma sai ringa jiwo masa sababi, shine tsutsa. In ta dira a wuyan mutum, wuyan Yajuju Majuju, sai ta shiga, kafin ta fito ɗaya wuyan ya faɗi ya mutu. Ana haka ne an sha wuya, sai wasu ce to wa zai samu ɗan leƙa ya gano mana mutanen nan, wayannan halittu suna nan ko sun ya ake wahala ce wahala, ba abinci ba komai. Sai wani ya shahada shi bari, sai a buɗe mai ƙofa ya shiga, yana zuwa sai ga an duka sun mutu ma, wasu aka wasu suna da yawan tsiya ba. An fito da abun da wasu shi kenan, sai faɗa sai a fito da sauran dabbobi a zo, sannan kuma a sake sabon rayuwa. Annabi zai addu'a, Annabi Isa, sai Allah ya saukar da ruwa wanda zai kwashe su, zai wanke ƙasa a lokacin. Allah zai aiko da su kaman babba da jaka haka suna ɗaukar su. Allah ya san inda za a kai su, sai a saukar da ruwa kuma sai ya shafa ya wanke duniya saboda wari, sun cika duniya kuma da wari. Sai a yi sabon rayuwa kuma. A lokacin kowa zai zauna lafiya da kowa, za a samu arziki da jin daɗi a cikin rayuwa a wannan lokaci ɗin. Wannan abu zai faru tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari, ba babu shakka akan wannan abu. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To malam Imamu Qurtubi game da fa'idodin da za a samu, ya ce daga cikin fa'idodin da za a samu a wannan hadisi, ya ce fil aya dalilun ala ittikhadhi sujuni. Wannan ayoyi ko wannan kisa ta shi ga Zulqarnaini yana nuni akan wato ya kamata gwamnati ce tana da gidan yari, shine ittikhadhu sujun, a samu prisons, gidajen yari, wa habsi ahli fasadi, a ringa tsare mabannata, wa man'ihim min tasarrufi, da hana su kai komo, lima yuriduna, ga abin da suke so, wala yutrakuna wa ma hum alai, ba za a bar ɗan iska da halin da suke ciki ba, bal yuwajja'una darban wa yubasuna. Imam Qurtubi ya ce za a musu dukan tsiya, za a polish din su, aw yukallafu wa yutlaqu kama fa'ala Umar, ko a kallafa masa wani aiki mai wahala sannan a sake su kamar da sai na Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Ko mace ma'ana ayar wannan Cewa lallai ko a wannan kissa cewa ya halasta ko kuma abu ne mai kyau ko wajibi ne a samar da matattara 'yan iska. Idan aka samu 'yan iska a cikin gari, to sai a kama su a je a kulle su. Gwamnati ringa ba su abincin ci da sha, amma ba za a bar cikin mutane suna yawo suna walwala ba. Wannan a tsarin musulunci kenan. Kuma ɗan iska a tsarin musulunci ya danganta da shari'a ta kalla, ba dole ya zama yadda demokuraɗiyya ta kalla ko mulkin gargajiya da ake shi ba. Kaga a musulunci mashayin giya me ake kallon shi? Eh, ɗan iska ko? Eh, to a demokuraɗiyya ba, in ka kawo mutum ka je ka ce wannan mun kama shasha giya, sai da zaka sakar ko za ta wa ga maka laifi ne shan giya a Najeriya? Kun wace wani abu? Eh, idan wani ya kama gidan da zai ga aje mata suna zina, a musulunci laifi ne ko daidai ne? Babba ko? Amma demokuraɗiyya ba, in dai mace ta kawo kanta ta kai shekara 18, kai kuma kana biyan tax clearance da kaza, ba kai laifi ba. Hanyar samun kuɗi ne halattacciya. Ina fata ba abu demokuraɗiyya nake cewa, amma a musulunci ba ina kun fahimta? To ka ga kai kotun wanda za su ce ba san wanda ba, amma in a musulunci ne za a tarkata su, sai an masu wanda ya kama a ɗaure a ɗaure, wanda za a kallafa wa aiki a kallafa mai aiki. Ba ga yadda wani alƙali a Kano ya wata yarinya, wata Murjawa, wata Murja Ibrahim ko Murja mecece, shi ne da ya ga cewa an ɗaure ta gwargwadon abin da ya kai gani haka, shi ne sai ce to kuma ta zo ta ringa tun ta ƙi sharar masallaci ta je ta na asibiti. Kun gane? Kullum ta je ta shara kuma ta je ta rahoto wajen Hizba, ga na zo a rubuta to ta zo yau ta share wajen, gobe ka kuma. Kun bace abu? To duk wannan abun ana dan maslahar al'umma ne. In aka bar ɗan iska cakuɗe da mutane, matsala ce. Shi sa tsarin musulunci ba wai bari ake kai ɓanna ba, kafin ka yi ne za a daƙile ka, ba wai sai ka yi ba ne. Ba kamar 'yan sandan mu na Najeriya ba. Ka san ka je in akwai one way, ka zo da mashin ko da motar ka, sai ɗan sanda ya samu wani sano sai ɓoye a wajen. Kun fahimta? Sai ka karya dokar, sai ba zai fito sai kashe mashin ya ashe kullum. Wai kan ma ka gan shi ka ji tsoron karya dokar ka gyara, shi so yake ka karya ne ya samu kuɗi. Wani aiki sai Najeriya. Ina fata fahimta. To abin da ma da ke cewa shine ɗaukar gidan yari da ginawa musulunci ne. Shi sa duk ƙasashenmu na Hausa, idan ka je ka ga gidan sarki, to a bayan gidan sarkin za ka mene? Gidan yari. A gaban gidan sarkin za ka mene? Kotu. Za ka mene kuma? Masallaci. Duk gidajen sarkin Kano, sarkin Zamfara, sarkin Sokoto, Sarkin Yobe, duk inda ka je za ka tadda ga masallaci, ga kotu, ga masallaci, ga kotu, ga gidan yari, ga kuma gidan sarki. Kuma gidan sarki ba a yi ɗan ƙarami, shafcece ake domin gari ne jama'a gaba ɗaya. Domin a lokacin sarki shine zai zo ya zauna, a kawo mai kes wane kaza, wanda za a yi wa'azi a yi wa'azi. Ina fatan fahimta. Baya ba matar shi abinci da wuri kuma yana da arziki. Sarki sai mai wa'azi da nasiha da kaza da kaza, ko tashi in ya ƙara ki dawo. Wannan ba sai an ɗaure shi ba, sai an mai bulala ba. Ina fatan fahimta. A wannan shi kuma an kama shi yana yawo da 'yan mata a gari. A to a zane shi wannan. Kun fahimta? A wani kaza sai a ce yana bi yana ta'addanci yana fashi, sai a ce a tura shi gidan yari. Ma'ana ana raba mutanen kirki da mene? Da mutanen banza. To wannan aiki ne na addinin musulunci. Kamar da ce muku, ya danganta da irin ƙasar da ake ciki, amma mu a musulunci akwai abin da sananne ne cewa wannan iskanci ne, kuma a tsarin musulunci za a kama su a raba su da mutanen kirki. Allah shi kiyaye. Allah samu dace. Mun fahimci wannan ko? Sannan daga cikin fa'idar da za mu samu daga cikin wannan karatu da muka yi na Zurƙallaini, shi ma na ce dalilun ala anna al-malika fardun alayhi an yaquma bi himayati al-khalqi. Yana nuna cewa wajibi ne ashe sarki, shugaban ƙasa, Daga wato abin da zai kashe, ma'ana zai sulwantar da rayuwarsu, da kuma dukkan abin da zai sulwantar da dukiyarsu, da dukkan abin da zai ci mutuncinsu, da dukkan abin da zai lalata masu addini. Wannan wajibi ne ga shi sarki, shi shugaba, kula da wannan abu. Ina fata mun fahimci wannan abu. Domin lokacin da suka ce Zulƙarnaini cewa fa hal naj'aluka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, sai ce qala ma makanni fi rabbi khairun fa aidu bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radama. Da haka annabi Zulƙarnaini ya tsaya tsayin daka wajen kulawa da bari ya kare waɗannan talakawa daga sharrin waɗancan halittu. Ba haka ake expecting shugaba ya zama matsalar talakawansa ita ce a gaban gare shi fiye da dukkan wata matsala ta shi ta kansa. Ko wajibi ne shugaba ya san cewa waɗannan mutanen wallahi wajibi ne ya kiyaye musu addininsu, rayuwarsu, dukiyarsu, mutuncinsu, dangantakarsu. Wajibi ne kiyaye musu wannan abubuwa ɗin. Kuma shi ke da alhakin ya zauna ya tunanin ya za a wannan abun, tunda 'yan sanda na hannun shi, sojoji na hannun shi, dukiya na hannunsa, gidan ya duk shi zai wannan abu. Jama'a, ba ta kuma wannan abu. To kun ga wannan 'yan siyasan da ake tururuwa ana zaɓa, kaga a tsarin musulunci ma ba a shan wahala wajen zaɓe. A tsarin musulunci waɗanda suke zaɓen shugaba ba su da yawa. Mai wa duk Najeriya ba a ce mutum da su ce 100 za su zaɓe ba. Yallaɓewa da masu hankalin cikinmu ake zaɓowa, wa za ku zaɓa mana shugaba? Ba irin da muke demokradiyya ba, da ƙuri'a kafiri da ta musulmi da ta iska da ta liman duk ɗaya ne. Ba irin wannan ba ne a musulunci. To inda tunani ku masu shugabanci, sarakuna, a 'yan siyasa da aka zaɓa, wala kun ga tunanin waɗannan talakawa ranar da suka sha layi suka yi ba ku biya su ba, suka bi layi. Kuma na ce ba biya ba ko yanzu jama'a ma ce ba biya ba, tunda an ba ku taliya ai ko ba ba da ba a saba ba da ba har da mene 1000 ɗaya. To kun ji ko? To Allah ya kyauta. Amma duk da haka wannan layin da mutane suka sha rana suka zaɓe ku, ya zama wajibi ku tunga tausaya masu, ku kula da haƙoƙin waɗannan mutane ɗin. Abin da muke kira ga 'yan siyasa waɗanda aka zaɓa, sai tsoron Allah, kar su kalli wannan 1000 da taliya suka bayar su ce mun siya. Wannan fa ba zai wanke ku a wajen Ubangiji ba. Ku ce sai kun gwada kuɗinku, ku ce sai kun yi kaza, ai siyan ƙur'ani, ai siyan kaza da kaza ne, da aka ba ruwa na da sai zama kai ta cutar su kana zalunta su. Wallahi wannan ba zai wanke ka ba. Wajibi ne ko mutanen da suka zaɓe ku adalci. Dan in mutum ma bai yin ka, ko ka ba shi kuɗi ba dole zaɓe ka ba. Allah shi kyauta. To da dai sauran wasu fa'idoji da ke cikin wannan hadisi da muke ciki, a wannan kisa ta shi Zulƙarnaini da muke ciki. Allah samu dace. Ina ganin mun gama faɗin fa'idojin da ke cikin wannan, za mu ci gaba da tafsiri in Allah ya da. Allah rahma, bismillah. Wa tarakna ba'dahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا، وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني. أفحسب الذين كفروا أن الأخسرين أعمالا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Na to, Allah ya ci gaba da mana bayani da taliki game da dukkan abin da gabata na kisoshin nan. Allah ya ce wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Muka bar sashin su a wannan rana suna fagamniya cikin sashi. Wa nufikha fi sur fa jama'nahum jam'a. Za a yi busa a cikin ƙaho wanda haka zai sa za mu tara su, wato gaba ɗayansu tarawa gaba ɗaya. Ma'ana su waɗannan Yajuju da Majuju, a wanda suka fassara wata rakna ba a zan cewa zamirin yana koma kan Yajuju da Majuju ne, a an ba su a wannan hali na kunci suna bagamni a cikinsa, wa'annan su hau wani su hau wannan. Idan aka yi busa ranar alkiyama kuma za a taro su, za a tashi kiyama tare da su kamar da muka ji. Wasu kuma malaman tafsirin suna ganin wata rakna ba a zan yawma idan mujin fi ba'adin, wannan zai faru ranar kiyama ne, ma'ana waɗannan suna cakuɗa da sashi, shine an busa ƙorar kiyama za a tashi mutane gaba ɗaya. Wa arna jahannama, Allah ce za mu bujurto da wata jahannama yawma irin a wannan rana ta alkiyama, lil kafirina arda, za a bujurto ita ne ga kafirai haƙiƙanin bujurowa, ma'ana kafirai za a bujurowa da wuta. To dan waƙa ji an ce za a bujuro da kafirai wuta a wannan ranar kiyama, ka ɗauka kai ai shikenan baka da matsala. Allah shi kiyaye. Akwai naru usatil mu'minina, akwai wuta ta masu sako cikin musulmai, akwai wuta ta kafirai wanda su shiga babu ta a ciki, sannan akwai wuta kuma ta mene, ta musulmai wanda sun yi sako sun cancanci a sa su a wuta, kuma Allah bai ga dama ya yafe masu ba, wanda za a sa su a wuta a hora su da gwargwadon abin da Allah ya ga dama abin da sai dai ku sani cewa musulmi baya zama taɓewa gaba ɗaya ce dindindin ya zauna a wuta. Musulmi baya haka, in dai da imani ko mun daren daɗewa gobe sai ya fito ya shiga aljanna. Allah ka kiyaye mu daga shiga wuta. To waɗannan kafirai su ne Allah fara musu cewa alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, su ne waɗanda idanun suka kasance cikin rufi game da zikiri ambatona, game da alƙur'ani shine zikirin Allah, ko kuma game da su ambaci Allah ɗin. Wa kanu la yastati'una sam'an, sun kasance ba sa samun damar sauraron faɗin Allah. La yastati'una sam'an, ba sa iya sauraron faɗin Allah madaukakin sarki. Da an fara karanta musu alƙur'ani sai zama abin zai biyo ba shi ne ko dai su gudu su bar wajen, ko su tada hayaniya. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibuna, sai su kama hayaniya su ɗauko wani abu da ɗauki hankali a ciki, ko kuma a yi musu wa'azin amma ba za su lura da ake gaya musu game da alƙur'ani ɗin ba, saƙon da yake ɗauke da shi ba su mai da hankali su fahimta ba. Allah shi kyauta. A yau har musulmi ana samun irin wannan ma'anar ba. A samu musulmi gashi ana karanta masa Qur'ani, ana masa tafsiri, ana kaza, ko kuma yana iya karanta amma baya iya fahimtar abin da ake faɗa kwata-kwata. Bai iya faɗin saƙon Allah, a bai iya fahimtar saƙon da yake cikin Alƙur'ani. Wannan masifa ce babba da ke shafan musulmai. Matsalar ko wato Ƙur'ani ya kamata a ce an saba da shi.
Sun saba da shi wajen karanta shi da haddace shi da tafsiri da zaƙulo ma'anonin da ke cikinsa. In ba a saba ba, sai mutane su fifita a zo ana masu li'irabi, ana masu sharhin balaga, ana masu sharhin kaza, sai ga wanda aka ya burge mutane. Amma wallahi jama'a, alkhairin da ke cikin Qur'ani wallahi ba sa lissafa kan da muke, ba sa lissafa. Manyan malaman duniya, wa ala ra'asi Ibn Taymiyyah, cikin waɗanda suka dawo suna kaico da sun ba Qur'ani lokacin da ya kamata. Wai Ibn Taymiyyah duk wannan abin da yayi na addinin musulunci da karantar da addini, tafsirin Qur'ani, ina nufin tafsirin Qur'ani ba wai tafsiri gaba ɗaya ba, ma'ana in yana maka fassara da sharhin Qur'ani sai ka ɗauka yana wajen manzon Allah sharhin karatu. Amma ƙarshen rayuwa kuma ce wai yana takaici da bai ba Qur'ani tashin lokacin shi ba, da ya gabatar da lokaci akan Qur'ani. Da kai da Allah, irin wanda muka wa Qur'ani akwai gyara. Kada ka zo ranar kiyama cikin waɗanda annabi zai kai ƙararsu wajen Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kake yadda Allah ya sa ki ko manzo Allah ce wannan tana daga cikin wanda suka karushe Qur'ani. Kar ki yadda a saki a lissafin suka karushe Qur'ani. Dan haka ina ba kaina shawara dukkan ku gaba ɗaya, kake taɓa zama baki da mu'amalar Qur'ani. Idan baki iya ba, ki je ki koya, ko ki ringa zuwa makaranta kina yi. Mu dai a nan makarantar mu ta Dawo da Salafiya akwai tsari da aka yi karatu na public. In kina jin kunya ma, ki je ki samu wata ta ɗanga goya miki ne, ka ce wancan duk girman ta a ce ba ta wuce Falaki da Nasu ba, ka zo za ta ɗan ji nauyi kada a ce mata ba ta nisa a karatu ba, sai shi ɗan ya hana ta zuwa ta koya. Ba akwai rububi ai, akwai rububi irin wannan taron da ake. Kun ga ranar Asabar, Lahadi bayan magariba ana karatu gaba ɗaya, kowa zo ana biyawa da shi. Kar ke da baki wannan ba, in baki samu kin ji kunya, shaidan ya hau kanki, baki iya ki je wata ta koya miki ba, ko ki je Islamiyya koya miki, to ko da irin narwabin nan da ake kina ne ki shiga. Duk da ake tafsirin Qur'ani, ki dinga saurare a wayarki da gidanki, zama waɗannan malaman suna da kaso mai yawa wanda sun shahara tafsirin Qur'ani, wa ala ra'asin Sheikh Jafar Mahmud, tafsirin Malam Jafar, tafsirin Malam Albani, tafsirin Malam Abdulrazak Yahaya Haifan, tafsirin Dr. Malam Musa Al-Aziz Bauchi, kuma a zamanin ake shiga irin na Dr. Sani Muhammad da Sani Jelle, ga sanan malamai ne. Amma waɗannan malaman na gungun kuwa ke gane tafsiri shi ba, amma tafsiri ne mai kima ƙwarai da gaske saboda irin Hausar shi, kuma ya shafi da aka matsaloli ba faffasa sai ke babin ta kan sai ke haka sama sama, wanda a lokacin shi mutane su za su fahimci wannan tafsiri din. Amma mu a lokacin mu kiɗa da waƙa sun cika kunnuwa da ƙwaƙwalwa, sai an zauna an ta bayani sannan mutane ma ka gane me ake faɗa. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. Kada Allah ka sa cikin waɗanda suka gafala daga wani ambatanka. Wa Allah ya ce alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, wa'anda mutane su ne waɗanda idanu suka kasance cikin rufi daga ambatona, wa kanu la yastati'una sama, kasance ba sa samun damar sauraron wato ambatona, shine Alqur'ani, sauraro irin na fahimta, ko da sun ji ba ji ne na fahimta ba. Allah ta afasibal ladina kafaru, shin su kafirai suna tsammani an yattakhidhu ibadi min duni awliya, su ɗauki wasu abin bauta cikin bayina wanda ba ni ba? Kuna fahimta? Shin kafirai suna tsammani su ɗauki wasu majibinta lamari, su ɗauki wasu abin bauta cikin bayina wanda ba ni ba, sannan kuma abu ya tafi haka nan kara zuba ba komai? Kun fahimci abin tambayar? Allah ce inna a'tadna lil kafirina, inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzulan. Lallai mu mun tattalin wato jahannama ga kafirai ta zame masu nuzulan. Abin da ake ce nuzul shine kabaki da ake na tarbar baki. Kun gane? Idan kai baki Kana zuwa ka mene ka talla ka sa masa abinci, nama ne, kaji ne, mene wannan abu. To ina atanna lil kafirina nuzulan, lalle mu mun tattalin jahannama, wato ta zama kabaki ga kafirai, ta zama shine abincin tarba, ita ce makoma ga kafirai. Don haka wannan tambayar da aka yi, afasiban ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, ba wata tambaya ce mutum ana wabbakawa ne, ana aibata waɗanda suke ɗaukan wasu wanda ba Allah ba suna yi kuma suna ganin ba wata matsala. Yanzu ku duba irin wannan matsalar muke fama da su. Don Allah, yaushe mutum bala'i zai tunkawo shi amma sai ya kira wani ba Allah ba, kuma yana ganin wai babu matsala akan wannan lamari din. Mutum ne zai faɗi, masifa ta ba da shi, zai faɗi ya ci tube, ko kuma yana kan mashin ko keke zai ba zai kira Shehu Inyasi, Shehu Tijjani, Shehu Agazar, kuma wani yake ba wani abu zai faru. Ina hankali a cikin wannan lamarin? Ka kira wani wanda ba Allah ba, ka ba shi haƙƙin Allah, ka shi kuma ba komai. Ina fatan kwanci wannan abu. Kamar yadda ake so a mai da musulmai a wannan zamanin, ku lura da kyau fa, sai a ce wai yanzu ya kamata kai ka zama religious tolerant. Kun fahimci wannan Hausa da suke yi? Religious tolerant, me ma'anar religious tolerant? Ba ku fahimci religious tolerant ba? Wai ka zama wato duk wani addini da ake yi ta tamashi za ka iya tafiya da wannan a matsayin cewa ai su ma abu suke mai kyau, ko kuma baka yi mai kyau ba ne, ba amma ba za ka inkari ba, ba za ka nuna damuwa ba. Wato shine sai ka zama dai ka ce ma idan da aka samu suna cewa wato ai ba a ma san wanda zai dace ba sai a je lahira, a bari sai a je lahira ba a ga wanda ya dace. Ma'ana da kai da mai bautar Buda, kun san Buda ai, inda ba kuna kallon su masu a samun gunki mai yatsu ba haka, eh, ba ko masu bauta masa ba. Chinese kuma ba su ma akwai nasu irin Buda in zaka shi gwangwami mai haka da carbi, ko haka ba? Da mai bautar Buda na India ko na Chinese, da masu bautar Annabi Isa, da masu bautar Uzairu, da masu marasa addini ma, wai so ake shine ka ɗauka waɗannan ma da kai da su duk ɗaya da suna da ‘yancin su abin da suka yi ba laifi suka yi ba. Hasali kama daina tunanin cewa wai naka kaɗai shine daidai. Kuna fahimta wannan lamari? Ka daina tunanin naka addini kaɗai shine daidai. A'a, waɗancan su ma daidai suke, a bari in an je lahira sai a tantance wai. To idan ka samu wannan irin mataki, you are religious tolerant. Ina fata mana. Amma har in zaka ce wani addini da yake kaza ba daidai ba ne, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha. In zaka ba wannan, to kai ka zama mai tsaurin ra'ayin addini. Ka zama mai tsaurin ra'ayin addini. Wannan kuskure jama'a. Allah wannan magana, afahasiban ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Shin mutane suna tsammanin wasu mutane cikin bayina su ɗauki wasu bayina sun gabata masu kuma ba wani abu zai faru? Kace ina wallahi ina tanna jahannama lil kafirin nuzula. Kafirai mun tattala masa jahannama ita ce makomansu. Duk wanda ba musulunci ba, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Wanda ta ce magana ku sani, ni a ji daga baki na ko mai ta fanjan fanjan. Annabi ne faɗa cikin hadisi ne ma Muslim rawaito, annabi ya ce ku sani babu wata rai da za ta shiga aljanna illa nafsun muslima, sai ran da yake musulmi. Ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Da haka duk wani addini da ake a duniya, wallahi ba zai shiga aljanna, duk mai shi aikin banza yake. Za mu zo mu karanta. Wal hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna tsammanin abin kirki suke yi. Kaga ma mutum na ta kuka, wallahi ba zai shiga ba. Da haka a dai dole ku wani abu. Addinin musulunci shine kaɗai addinin da yake na Allah Maɗaukakin sarki, shine kaɗai addinin da kuma za ka tsira. Mu cewa muka yi duk wani addini ba na Allah ba, in aka ce a zo a zube ban ƙwarya mana a tattauna, a zubi a tattauna mu ga wa yake da gaskiya ciki.
Ya kai ka sa tsara shi kuma ka zo ka bauta masa, kana ka mai buƙata zai a ce wannan abin ta ina, wanda yanzu in ka ga dama sai ka mai Chinese kawai shi kenan sai fashe. Ba na ka da ka sa ka ba ka tunkuɗe shi, ɓaɓɓallewa zai kawai shi kenan. Kuma in ka kaɗa shi ba zai iya tashi da kanshi ba, in ka zagi uban shi ba zai rama ba, ko ba haka ba ne ba? Shine Allah ce lahum am lahum arjulun kai yamshuna, am lahum aydin yamshuna biha, suna da hannaye ne, suna da bakin magana, suna da kaza wannan gumakan. Inhum illa kal an'ami, kamar dabba suke. To mu addinin musulunci kun fahimta muna da dalilin addinin musulunci, amma duk waɗanda ba musulunci suke ba, wallahi in ka matsa za ka ba su da dalilinsa. Da haka wata muƙabala da ake ta faɗa, ina jiran ranar zuwa ta, amma na san ba za a yi ta ba, faɗi ake kawai. Tsakanin Dr. Zakir Naik, Dr. Zakir Naik da wani mutumin falsafa mai bautar Indiya, dan Buda, dan falsafa, wai za a yi muƙabala tsakanin Zakir Naik da shi. Shi Zakir Naik zai kawo akwai Allah kuma addinin musulunci shine gaskiya, Allah ka taimake shi. Shi kuma wancan wani tsoho ne, wai falsafi ne, ma'ana ɗan falsafa ne, bautar Indiya yake. Shi kuma zai kara babu Allah kuma addinin musulunci ba gaskiya ba ne. Wai har ana ta talla duniya, jama'a masu musulmi masu rauni suna karo jiki, to a taya mu addu'a Allah ya taimake Zakir Naik akan wannan abu, saboda wannan ya kai matuƙa dan falsafa, ya zama menene, great philosopher. Ana na jawo shi ma na ce wannan aikin banza su ai a zo a zauna ba inda za a je, Allah zai sa Zakir zai face kali da shi. Ina fatan fahimta. Allah ya yi alƙawarin sai ya taimaki mutanen kirki wallahi. Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya. Wallahi Allah ce wallahi sai mun taimaki manzanninmu, wallahi sai mun taimaki mutanen kirki mu'minai a nan duniya, haka ranar kiyama. Da ka babu shakka ba da ka jama'a kai da mu da cewa addini ɗaya ne, wallahi addini ba ɗaya ba ne. Addini a wajen Allah ce inna dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shi kadai shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dole yana neman wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, falan yuqbala min, Allah ce ba za mu sa masa ba. Wa fil akhirati min khasirin, Allah yana cikin yana cikin masu asara. Ina ba ta kun mutum na zama wajen aiki, kana education board ne, zama wajen abin da harkar security ne, kai DSS ne, ko ka ɗan sanda ne, ko kuma kai wane ne, ko zama wajen aikin harkar lafiya kuna asibiti tare da wasu, ko kuma zama waje kaza, bai sa ka step down daga harkar addinin ka, bai sa ka yi proud alfahari da addinin ka, bai sa ka bar addini. Ya kamata ku san wannan abu. Kowa ya addini, musamman Najeriya, liberal country suka ce ko alhamdulillah, je ki sa cross ɗinki ko je ka sa cross ɗinka, amma ni kuma gaban da musulunci na, ana aiki da subhanallah, ana lokacin sallah za ki je ki sallah. Ina fatan fahimta. Kar ki yadda ai musu da abu da kima addinin musulunci tare da ke. Kar ka yadda a fara musun da a tota addinin musulunci da kai. Allah samu dace. Don haka abin da Allah yake cewa aqul afasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, shin kafirai suna tsammanin bayina su ɗauki wasu wanda ba ni ba a matsayin awliya? Inna atadna jahannama lil kafirin nuzula, lalle mun tattali jahannama ta zama masauki ga kafirai. Allah ya ce kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, shin bana ba ku labari da mafiya asara ayyuka ba? A cikin duniya akwai wanda suke ayyuka amma sun yi asara. To su waye suka fi kowa zama asararru? Shin kuna son ba ku labarin su? Na muna son mu ji labarin. Sai Allah ce alladina dalla sa'ayuhum, su ne waɗanda ayyukan suka lalace tun a nan duniya. Dalla sa'i ay fasadat a'maluhum, aikinsu, sa'ayinsu, struggle ɗinsu ya lalace fil hayatin duniya, tun a nan rayuwar duniya. Amma wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna nan suna tsammanin wai suna kyautata ayyuka ne, suna tsammanin aikin su mai kyau ne. Kuma tuna abin ko abin da suke tsammani wai aikin su mai kyau ne, da haka su ne ma first class a ranar kiyama a gidan aljanna. Allah shi kyauta. To Allah sai maɗaukaki ke cewa ulaika.
Saboda sun mene? Sun lalata aikinsu a nan duniya. Zalika jazaohum jahannam, zalika jazaohum jahannam. Wasu malamai suka ce nan zalika ay ulaika, ulaika jazaohum jahannam, ma'ana waɗancan mutanen masu waɗancan sifofi sakamakon su su ne wutar jahannama, bima kafaru, sakamakon kafirci da suke wa Allah, wa takhadhu ayati, da kuma yadda suka ɗauki ayoyina, wa rusuli, da manzannina, huzwa, suka mai da su abin izgilanci, mockery, suna wasa, suna ɗaukar izgilanci da abu. Wannan shi sa za ta baka a shi sa za su zama a wuta a ranar kiyama. Wani lokaci zalika jaza'un, zalika mubtada ne, jaza'un shine khabar din, jahannama sai zama badal ne na mubtada. Wannan nahu ne kuma na ji da yawa masu rai ba su da buƙatar wannan. Ma'ana jahannama ita ce makomar waɗannan mutane saboda mene? Bima kafaru, kafirci da suke da Allah, wa takhadhu ayati wa rusuli huzwa, suka ɗauki ayoyina da manzannina suna masa iskilanci. Allah shi kiyaye. A wannan ayoyi da muka karanta game da muka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisi ranar kiyama yadda Bukhari da Muslim fitar da shi daga Abu Hurairah, Allah kara masa da yake cewa innahu la ya'ti rajulul azim samin yawm al-qiyama. Ranar kiyama wani mutum zai zo mai kiba, babban mutum a nan duniya yake kallo, amma la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Idan aka ɗauke shi aka sa sikeli na ran kiyama bai kai fuffuken sauro nauyi ba. Ina fatan fahimta. Amma ga shi ne ya zo shirin taki ɗaki guda ga iya diki-diki a filin kiyama, amma in aka ɗauke shi aka sa a skeli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan mutumi me ba in aka sa shi a skeli ba zai kai kubutar sauro ba. Annabi ya ce iqra'u in shi'tum, idan kuna so ku karanta wannan ayar Allah ke cewa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu aje musu mizani ba ranar kiyama. Wal ma'ana, malam kuɗi da yake cewa ma'ana annahum la thawaba lahum, wanda mutane ba su da lada, wa ma lahum muqabalatun bil azabi, ayyukan suna fuskantar azaba, wala hisbata lahum tuzanu fi mawazin yawm qiyama, wa man la hasanata lahu fa huwa fi nar. Wannan kamar tawili malam kuɗi bi, amma kamar da ga muku cewa Annabi ya bayan cewa za a auna mutane da ayyukansu, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Abdullahi dan Mas'ud da Allah ya kara masa yadda, wata ran ya je yana hawa bishiya, sai suka hango, sai sahabbai suna mai dariya. Me yasa suke Abdullahi dan Mas'ud dariya? Saboda ƙaurinsa ɗan siriri, shi kuma ɗan gashi nan ɗan tsaba gare shi haka, suna mai dariya. Sai da ce kuna wannan mutumin dariya, mutumin da inda za a ɗauke shi a ɗauki duniya a ɗaura ta ya fita nauyi a ranar kiyama. Wanda wannan yana kenan har mutane ranar kiyama su ma za a auna su, kuma za a auna mene? Ayyukansu. Wannan kuma aƙida ce a musulunci, shine ranar kiyama za a zo da mizani, za a auna su. Wa nadar mawazin qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Ranar kiyama Allah ce za a zo da mutane, za a zo da mizani aji, kowa za a auna masa. Mu dai Allahumma sallim sallim, Allahumma asibna hisaban yasira. Allah karɓa mana asira da kiyama. Mu a wannan ba mu fatan akai gare shi ba, mu muna fatan Allah ce wanda ka san kai kaza kaza, mu ce Allah ce to a duniya na koyi ba a san kai ba, to a nan ma ba kowa zai sani wuce aljanna. Ina fatan fahimta. Amma in aka ce za a auna akwai matsala ba. Ka san mutane da mutane, wani bai sani wai yana abuwa bai ma san yana yi ba, ko kuma yana ɗan wani aiki na bauta sai ga ai shi wannan aiki ya ishe shi. Kuma wai dai ke ustazi ya ce kin haɗa hadda, kin haɗa Bulugul Marami, an gama da ya saura shafi ɗaya sauƙi da ke an yi kaza, kina ɗan kiyamu laili ki, kina azumin alamar juma'a, sai ga cewa to aiki shi kenan, in an je lahira ko ba matsala. Ke bai wa Allah ba ki san lahira ba ne. Na karanta muku hadisin wani sahabi, a wani hadisi da Annabi faɗa, annabi ce ranar kiyama za a zo da wani mutum ga aikin lada shin Littafi littafi a aje masa. Ina aikin zunubi ba ba su. Sun ƙone saboda kafara aka yi ko kuma na ba adam. Sai Allah ce to ba Allah ka shigar da kai aljanna ba dan aikin ka ba, dan falala. Sai ga to ai shi ga ake kuma ba zunubai. Ina fata fahimta. Sai ce shi da a shigar da shi da aiki, sai aka sha ai aikin naka bai zama naka ba tukuna, wannan dai kaga ai rikodin ne kawai, amma bari a yi lissafi ka biya ni'imomin da Allah ya maka, in ka gama sai ka wuce aljanna. Shi ya ɗauka wannan tarin aikin da ya gani duk za su biya. Za a tambaye shi ni'imar ido nawa za ka biya ciki, sai a zarta. Ba ido kuma ai baki da fari aka yi, ba ka ganda duka fari aka yi maka idan ba zai gani ba, inda duka baki aka yi maka akwai matsala, eh to nan ma sai a kwasa. To ba me amfani ido din ya wannan damar da yake ma ya bambance maka a lokaci daga gane green da blue da red da white da white, shi kuma ne ba bace wani kuma da an zaga sai a ba shi damar baki kawai zai gane ko fari zai gane, sai fa a fara lissafi ana kwasa, ba gama da zai ido ba. A ba ta fahimta duka komai ya ƙare, ba kuma a gama da matsalar ido ba. Ya za kenan sai ya tsuru. Ina ba ta fahimta ce to ba Allah yanzu gashi na aka yi ba aiki ya ƙare kuma ga ni'imomi ba, ba a wuce ido ba tukuna. Za ku kuma wani abu. To ana Allah ya ce to kun san rahama Allah. Sai ce to yanzu dai zan saka aljanna da rahama. Sai ce na'am, da rahama ka ya Allah. Kuma sai da mala'ika yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai, ya ce ya Rasulullahi, dukkan al'amura da rahama Allah ne. Kan wani ji da kai ji cewa shi wani abu, wani ya bauta Allah shekara kaza dan shi baya sabo, dan yana kaza kaza, wallahi kai bari ka gaba lafiya. Allahumma sallim sallim. Ina ba ta kun fahimci wannan abu. Ana samun dace. Don haka za a zo da mizani za a auna. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. A sautin wannan kuma Allah ke cewa al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakun nasu kal farashin mabthutha kull jibalu ka'ir fa amma man thaqulat mawazinu, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin. Wa amma man khaffat mawazinuhu, Allah kyauta, wanda kuma suka yi rafa wa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka, wa san da kai mecece hawiya ɗin nan? Narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin kuna. Ina ba ta fahimci wannan abu. Da Allah da haka Allah kake, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama lafiya. To haka wayannan mutane yadda kai dan faɗa cewa lalle za a auna mutane ranar kiyama, sannan kuma za a auna ayyukan wayannan mutane din ranar kiyama. Allah ka sa mu dace. To a ƙarshen wannan hadisi da makaranta cewa za a zo da mutum mai ƙiba ranar kiyama, kuma a wajen Allah bai kai mene ba, bai kai fuffutan sauro ba. A wannan hadisi ne sai malam ke cewa fil hadisi, ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta wanda Bukhari sun fitar da shi, yake cewa min al-fiqi, akwai fiqhu a ciki, akwai dhammu samini liman takallafa, akwai zargin ƙiba amma ga wanda ya nemi ƙibar da gangan. Akwai zargin ƙiba tunda ya ce ayyukuta birrajulil azimil samini, za a zo da mutum mai ƙato, mai ƙiba, mai mai. To shi ne malam ke cewa to ka ƙarƙashin wannan hadisi akwai zargin mene? Jama'ar da suke nemo kansu ƙiba da gangan. Lima fi zalika min takallufil maqa'id, saboda ƙarshen haka akwai kallafa kan neman abinci, ma'ana cin abinci, wal ishtigali biha, da shagala da cin abincin, anil makari, daga barin kyawawan ayyuka da kyawawan halaye. Bal yadullu ala tahribil akali za'id ala qadri kifaya, kai wannan ma yana akan cewa ma haramun ne akan cin ƙari a bisa buƙatuwa, al-mubtaga bihi at-tarafu wa samin, wanda mutum yana neman wato nuna shi ya mawadaci ne, sannan kuma na neman ya kiba, kamar yadda mutum ya samu ɗan baranci kiba.
A ɗauka da nauyi, mata kuma faɗin haka. Wai bar ta ci ta ƙiba a ɗauka da nauyi. To kin je ke uwa, wannan laifi ne. Kun fahimta? Laifi ne. A gidajen mawadata a cikinmu za ka je ka samu abinci gashi nan kala-kala. Ba hana Allah ba ka ci mai kyau ba, amma kar ka ci alƙadarin sa'i ya wuce buƙata. Shi sa ga sun suna ta fama da matsala 'yan masu kuɗi. Ka je Abuja, ka je Kaduna, ka je America, za ga mutum yaro ɗan shekara 10 sai ka ce ɗan shekara 20 ne. Yana wani huke da shi haka shi. Saboda mene? Ya riga cin abinci har ya wuce buƙata, saboda akwai wadata ba za a hana shi ba. Ya dawo na ko ya ci bai gama ba, jefar da ita. Can ga naman kaza ya ɗauko ya gurguza ya jefa. Can kuma yau ga akwai dambu, can ga ya gwada ya ɗiba. Nan ba ana ba mai hana shi, mai aiki ta magana a ce ke ki ƙyale shi. Ai arziki ne Allah ya kawo, inda babu ai ba zai samu ya ci ba. Ba tarbiyya ba ce. Na fata kun fahimci wannan abu. Wannan ƙoƙarin ci da ƙiba da auna akwai shi ne ma ce yana kai ga mutum ya watsi da makarim, kyawawan halaye. Me yake nufi ishara akan wannan? Kun ga abin da yake nufi? Shine ci da matsalar waɗansu. Kana wadata sai zama kai ci ka ci kai ƙiba kake so a ganka buge ne, to kenan ba za ka rage ka ba wasu mabukata ba. Akwai maƙwabta, akwai ƴan uwa da duk suke buƙata. Kamar wannan azumin da muka yi yanzu, wannan ya sai karɓin ko ya kai 20 ya aji. Ina fatan fahimta. An sai dankalin turawa baro guda da an aji, wasu abubuwa duk sai sun lalace ma, amma ga talakawa ba samu sun ci ba. To ba cewa kai haram ne ka ci abin da za ka ba za ka cin arzikin da Allah ya baka ba, amma alƙadarin sai ka wuce iyaka a kai shine zargin ya fito. To kuma wani zargin shine idan ya zama kana yi ne dan kai kiba. Za mu zo mu ji me kiba da ke haifarwa. Sai malam ke cewa wa qad qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama inna abghadar rijali ila Allah ta'ala al-habar samin. Mutumin da yake mafi ƙin kyama, wanda Allah ya fi kyama a cikin bayan Allah, shine masani wanda ya bari kuma ya ƙatoto. Ga ka da sani ka je kai cikin ƙatoto. Ina fatan fahimta. Da gangan kuma ka nemi kiba. Kun san kiba kala biyu ce. Akwai natural wanda ko me yake ci, ko ga rogo ke sha sai kiban nan. Akwai wani haka Allah ya shi, shine ma wasu ke cewa kulɓa kiwon Allah. Ko ba haka ba? Kulɓa kiwon Allah. Ko duk wani kiban da kulɓa ce wa ke bata kitse ta ci? Ciyawa ko take ci ta kiba. To akwai wanda yake natural ne, wannan ba shi ake magana ba. Amma wanda sakamakon cin abinci ne samar da wannan ƙaton kiba din, shi ne ake zargi a kansa. Wa min hadith Imran bin Husayn radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sannan saboda hadisi Imran bin Husayn daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda suke tare da ni, sannan mabiye da su. Qala Imran fala adri adhakara ba'da qarni qarnayn aw thalathata. Shin na manta, shin annabi ya ambaci karni biyu ne bayan mu ko karni uku? Sai annabi ya ce thumma inna min ba'dikum qauman yashhaduna la yastashhaduna. Bayan kun tafi ku sahabbai za a samu jama'a suna ba da shaida kafin a nemi shaidar su. Wa yakhununa wa la yu'tamanuna, za su maha'inta ta da ba za a yarda da su ba. Wa yanzuruna wa la yufuna, za su ga Allah alƙawarin cewa in yi masu kaza su mai kaza, amma ba za su cika ba. Wa yadhharu fihi samin, kiba za ta bayyana a gare su. Wanda shi ma wannan ya nuna cewa akwai zargi ga kiba musamman da aka nema. Malik wa hadha dhammun wa sababu zalika, ya ce wannan kaga zargi ne aka yi. Wa sababu zalika, dalilin haka, anna saminal muktasab innama huwa min kasratil akali wa sharb. In kaga mutum yayi kiba, kiba da ake tsororota ta, to wannan yana faruwa saboda yawanci da kuma wato kwaɗayinsa. Wadda'ati war rahati wal amn wal istisal ma'a nafsi ala shahawatiha, da zaman banza da amincewa da biyore duk abin da yake so. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ana samu dace. Sai malam ke cewa wa huwa abdu nafsihi la abdu rabbihi. Da haka mutum sai zama bawan kansa ne ba bawan ubangijinsa ba. Wa man kana hadha haluhu, duk wanda ya zama shi wannan shine halinsa, wa kafi Dukkan tsokar da ta tsira sakamakon haram, fannar aula bi, wuta ta cancanta da wannan mutumi din. Wa qad dhamma Allah ta'ala al-kufara bi kasrati al-akli. Allah ya zargi kafirai da yawan cin abinci. Wa qala, ya ce alladina kafaru, waɗanda suka zama kafirai, yatamatta'una, suna morewa, wa ya'kuluna, suna ci su sha, kama ta'kulul an'amu, kamar da dabbobi ke ci. Dama duk da ba kana da bata abinci da ci, me ake so ta yi? Kiba ake so ta yi kawai ran sallah ya ko ba haka ba? To haka kafirai suke su ci su sha kamar kafirai, amma wannan masu wallahu, Allah shi wuta ita ce makoma wa'annan mutane din. Malam ce fa idza kana mu'minu yatashabbahu bi, to idan aka lalace idan mu'min ya koma yana koyi, yana kamancece na da arna wajen irin cin abincinsu, wa yatana'amu bi tana'umihim fi kulli ahwalihi, yana morewa irin da suke kafirai suke more dukkan halayensa wa azmani, fa aina haqiqatul iman? Qurbi ya ce to idan mutum zama haka, to ina hakikan imani ke kenan? Da haka jama'a, a gurguje kusan cewa wannan ci da sha da more da ake da alaka kenan da imani da ake fama da shi. Sannan ku je ku samu ci shawarwari likitoci za su gaya maka wannan yawan ci da yawan sha ɗin nan yana da matsala a rayuwa. Kun fahimta? Ka ci sai ka take cikin ka ɗin nan, bayan lokaci kaɗan ka ƙara ci sai ka take cikin ka, yana da matsala a rayuwa. Kai barkoji, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ko yake ba shi kuma da mafi yawan cututtukan da muke ci ko sa muke fama da su ko sakamakon ciye da muke yi, sakamakon yawan ci. Ka take ciki, an jima ka ƙara, ka ci wannan ƙara da ma mix ɗin wasu abubuwa da ba su dace ba a kama ci. Da haka a likitance, abin da likitance tabbatar, take ciki da yawan ci kaza kaza ɗin nan matsala ne. To balantana kun ji zargi ya zakin shari'a musul cewa ba daidai ba ne irin wannan abu. Don haka abin da ake so, kamar da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, za ka ci abinci ka raba cikin ka gida uku. In ka ci, ka ci inda abinci zai zauna, sannan sai kuma kai mene? Ka bar inda ruwa zai shiga, ka ɗan bar inda iska za ta ga watawa, a samu cikin kai na warware, ba dai ka take cikin ka ba. Sannan kuma wajen yawan cin abinci yana kawo doɗewa ƙwaƙwalwa. Ka ci ka ci ka ƙoshi ɗin nan yana doɗewa ƙwaƙwalwa. Ina fatan kun fahimta. Baicin doɗe ƙwaƙwalwa, sannan yana haifar da mene kuma? Yana haifar maka da hawan jini, yana haifar maka da mene kuma? Diabetes, cutar siga. Mutum ya ta ci ta ci, zai ta fama da diabetes. Sannan wannan cutar da suke cewa cutar ƙiba, obesity ake ce da ita ko, yawanci na haifar da wannan. Duk gasu ne, duk matsaloli ne kuma wanda yake ya kamata musulmi ne ya nisance su. Kai musulmi ana so ka zama mai kazar-kazar ne, kamar azumin nan kamata a ganka da kazar-kazar. Da haka muna godiya ga Allah da ya shar'anta mana azumi. Wallahi wani ya daɗe bai ji yunwa ba. Ina fatan fahimta. Wannan nan yanzu sai an mai allura ta cin abinci, wai shi kai ya ji yunwa. Wani kuma na nan ya shige AC, wai shi kai ji sanyi. Wani kuma zai ma ba ƙasar ne, zai tafi Ingila ko Amerika ko wata ƙasa, ka ga me yake yi ma gaba ɗaya. Wallahi kuskure ne. Wannan azumin albarka ce a rayuwarka, kuma yana ga ci zai baka lafiya, kuma arziki ne ka mora a rayuwarka din. Wannan fata ina fata mun fahimci wannan abu. Sannan ina muku nasiha yadda kuke ba yara abinci. Ina fata mai ta tura yaro abinci babu tsari. Musulmi da gano muke haka, amma ka kabilu wallahi suna bin tsari. Akwai lokacin cin abinci, yaro bai zai zo ci abinci ba, amma da yaro ya ke wasu ya ce je kake cin ɗauko kaza. Wani yana kan koyi da juya wani abincin ba, sannan kuma ga wani abinci a hannu, ko ba a yi haka? Yanzu a wannan abun ba ba tsammanin wata cuta zai haɗa da ita ya shiga ciki. Ina ba ta kun fahimta. To duk mu kula da harkokin cin abincin nan, ba dubbin nabai muke karantawa ba. Na san za a zo cikin dubbin nabai malam ya fayyace yaya manzon Allah, me shiryen manzon Allah game da cin abinci. Akwai wani actor na Indi na America, actor na fim, ana ce da shi Banda. Na ga documentary ɗinsa, ya zo ƙasar Saudiya. Me ya kai shi ƙasar Saudiya? Abu ɗaya ne kawai. Shi ya je ga ina Annabi Muhammad ya rayu. Dan an tambaye shi ya ake yake tasarrafa jikinsa, yake juya sanda ya ga dama, ya harba kafar shi, ya harba hannu ko Ba ta fahimta. Saboda tsarin cin wannan tsarin ya ɗauka yake aiki, sai ake jin ci lafiya lau, bai san wani ciwon rashin lafiya ba. Van Dam yana nan, kuje ku bincika a YouTube ku gani. Ya tashi ne bari ya je ga inda aka rayu, an ce shekara dubu da kaza, sai ce wannan mutum yana da basira ƙwarai da gaske. Wai bai da wahayi ba ne. Ina ba da kuma ci wani abu. Allah shi kiyaye. Jama'a, mu ɗauki shi dai manzo Allah, za mu zauna lafiya. Za mu ja miki a nan. Na san lokaci ya kuma, insha Allah, Allah ya mu gobe sai mu karasa wannan sura wa fara tarihi na Maryam. Abun faɗa ne da Allah ka ba mu lada, kurakuran kuma Allah ka yafe mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما